Miyetti Allah ta ƙaddamar da 'yan banga 1,100 a Nasarawa. An ayyana dokar hana fita a Comoros bayan zaɓen ƙasar. Gwamna Abba Kabir ya ce ba zai taɓa cin amanar Kwankwaso ba. Gwamnatin Qatar ta kai wa Falasɗinawa kayan agaji a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙaddamar da jami'an tsaron sa-kai 1,144 da nufin yaƙar masu garkuwa da mutane da satar dabbobi da ayyukan 'yan bindiga a jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Abdullahi Bello Bodejo ya ce an kafa rundunar jami'an tsaron ce domin taimakawa wajen samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar. Da yake ƙaddamar da 'yan bangar a garin Lafiya, babban birnin jihar, Abdullahi Bello Bodejo ya yi kira ga rundunar sojan sama da ta ƙasa da 'yan sanda da su ba su haɗin kai a yayin gudanar da ayyukansu. A cewarsa, an kafa 'yan bangar makiyaya ne a matsayin wani ɓangare na bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi da tafiya tare da juna da kuma yaƙi da matsalar satar shanu da kawar da 'yan bindiga da kuma yunwa da talauci. Ya ƙara da cewa za su taimaka wajen daƙile waɗannan barazana da kuma samar da tsaro da aminci ga al'ummomi manoma da makiyaya a faɗin jihar nan. Bodejo ya ce an zaɓo 'yan bangan ne daga yankunan su domin dawowa al'umma da natsuwa ta hanyar taimakawa jami'an tsaron gwamnati wajen yaƙar ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da suka hana al'umma sakat. Gwamnatin tsibirin Comoros ta ba da umarnin kafa dokar hana fita na dare bayan 'yan sanda da sojoji sun yi arangama da masu zanga-zangar da suka fusata da sake zaɓen shugaba Azali Assoumani. Jam'iyyun adawar dai sun yi kira da a bayyana zaɓen a matsayin wanda ba shi da tushe, suna masu zargin an tafka maguɗi. An harba hayaƙi mai sa hawaye kuma masu zanga-zangar sun ƙona tayoyi ta shingen hanyoyi a kan tituna babban birnin ƙasar Moroni. An kuma bayar da rahoton gudanar da zanga-zanga a wasu garuruwan da ke gaɓar tekun Indiya. An ce an kama wasu mutane da ba a tantance addininsu ba yayin zanga-zangar. Mai magana da yawun gwamnatin ya zargi 'yan adawa da kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a tabbatar da doka da oda. A ranar Talata ne hukumar zaɓe ta ƙasar CENI ta sanar da Mrs. Assoumani a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a karo na huɗu, bayan samun kashi 63 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a ranar Lahadi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa ba zai taɓa cin amanar mai gidansa, tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Da yake jawabi ga magoya baya a Abuja, jim kaɗan bayan yanke hukuncin kotun ƙoli da tabbatar masa da zaɓensa, Gwamna Yusuf ya nuna godiya ga Kwankwaso bisa ƙwazonsa na ganin cewa ba a zalunci al'ummar Kano ba. A cewar Gwamna Yusuf, yana godiya ga Allah da wannan gagarumar nasara da ya bashi, tare kuma da godiya ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ƙwazonsa na ganin cewa ƙuri'un da al'ummar Kano suka kaɗa ba a ƙwace musu ba. Ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima bisa nuna dattaku na ƙin saka baki a shari'ar, inda ya ce hakan ya ƙara wa ƙasar da kuma dimokuraɗiyya kima a idon duniya.
Gwamnan ya kuma gode wa alƙalan kotun ƙoli bisa abin da ya kira da adalci wajen ganin sun baiwa mai gaskiya gaskiyarsa. Hakan zai ƙara gyara harkar zaɓe da demokuraɗiyya a ƙasar, a cewarsa. Gwamnatin Qatar ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji zuwa ga Falasɗinawa a Gaza, waɗanda suka haɗa da magunguna, sun shiga zirin wanda ke cikin mawuyacin hali. Ministan harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari bai yi ƙarin bayani ko an rarraba kayan agajin ko kuma a'a. Tun da farko shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce bai taɓa ganin inda aka hana shigar da agaji a yanayi irin na Gaza ba, inda ya ƙara da cewa an take dokokin ƙasashen duniya har da na yaƙi. Duniya dai yana tare da farar hula wanda yawancinsu da aka kashe mata da ƙananan yara ne. Babban jami'in ƙungiyar Hamas, Musa Abu Marzouk, ya wallafa a shafinsa na X cewa kowane kwali ɗaya na magani da aka baiwa marasa lafiyar Isra'ila, za a kai kwali 1000 ga irin shi ga marasa lafiya a Gaza. Ƙarshen labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.